Da 500 kenan, saboda hijira tana shekara 1447. An haifi Annabi alaihi salamu ya shekara 40 a Maka, sannan aka aiko shi, ya kuma ya shekara 13 bayan aiko shi sannan ya hijira. Saboda in ka ɗauko 40 ka haɗa ta da 13 zai baka 53. In ka ɗauko 53 haɗa ta da 47 zai baka 100. To yau wannan taron da ake na shekara 1500 kenan da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah datar da mu. Abinda nake so na ja hankalin mu a kai shine wani abu guda ɗaya wanda kusan yana damun musulmi a yanzu, wanda ake muke da buƙatar magani. Wannan al'amari kwa shine mafi yawan rayuwarmu a yanzu komai za mu yi ɗauka muke namu ne na kanmu, ba mu fiye sa Allah a ciki ba. Mun ware tsakanin addini da kuma rayuwar duniya. Duk wanda ya zo wata harka in hira yake a unguwa kai masa magana sai ce karka sa masa addini. Shi ko Ubangiji sha da mu la tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. In an zo hira aka ce a fidda musulunci, in mutum ya mutu a wannan ya fito ba a musulunci ba fa. In ya je kasuwa sai ce ba musulunci a ciki, in zai yi mulki sai ce ba musulunci a ciki, in zai kwalliya ya ado sai ce ba musulunci a ciki. To haɗari ne a wannan. Mu ko musulunci addini na yalwatacce mai yauki wanda yalwarsa ta fi sama da ƙasa. Don haka abin da zan ja hankalin mu a kai shine hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, ingantaccen hadisi wani sina Umar radiyallahu anhu ya rawaito, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin ya haɗe komai, dukkan aiki ya rataye ne akan niyya, kuma kowane mutum akwai abin da zuciyarsa take masa niyya in ya tashi yin wani abu. To a nan ayyuka da ɗan adam yake yi, akwai abin da malamai suke kiransa lahazatu, wato harara, gani na ido. Akwai lafazatu, wato furci da ɗan adam yake yi. Sannan akwai harakatu, motsi da ɗan adam yake. Akwai sakanatu, shiru da ɗan adam yake. Akwai haɗaratu, abinda zuciyarsa take tattauna masa. To dukkanin wayannan in mutum zai yi su akwai manufa. Idan mutum yana zaune sai ga zaki ya tsinke daga sarka, me zai yi? In ya miƙe ba shi da wata manufa sai ya tsira daga wannan zakin. To haka ake so ɗan adam. Akwai abin da yake ibada aka farlanta kamar ƙudiri na zuci wajen Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala, manzo Allah sai manzon Allah ne ta tashin alkiyama, wannan wajibi ne zuciya ta ƙudiri. Akwai na gabbai, sallah tana ciki. Kafin a zo sallah sai an yi tsarki, sai an yi alwala, in ba dama sai an yi taimama. Azumi yana ciki, zakka tana ciki, kafara tana ciki, nuzuru bakance yana ciki, duk wannan da farilla ne. To akwai abubuwan da suke farilla kifaya wanda in wani ya ɗauke wa wani, su kuma kamar ilimai, ilimin likita, ba ce kowa sai ilimi ba na likita. Idan tsirari suka yi sun ɗauke wa sauran, amma in ba a samu likita guda ɗaya ba shikenan duk jama'a ta haɗu cikin laifi. Dole a samu magini, dole a samu masassaƙi, dole a samu masaki, dole a sami tela, dole a sami wato a sami mahauci, wanda shi sana'a sama ta fita kowa muhimmanci, saboda shi ya dangana ne da abin da ake yankawa a ci. Dole a samu manoma, a samu soja, a samu ɗan sanda, a samu alƙali, a samu mai aikin jiya, a samu malamin makaranta, duk dai wani abu, a samu tuƙa jirgin sama, a samu 'yan kasuwa, a samu ma'aikatan jarida da yaɗa labarai.
To wayannan duk suna cikin farillar kifaya, wanda in ba a same su ba to dan al'ummar za ta haɗu cikin laifi. So da haka wayannan dukkaninsu idan mutum zai yi, to sai ƙudire a ransa ibada yake, so yake ya ɗauke wa al'ummar musulmi nauyi, to Ubangiji zai rubuta masa lada. To sai kuma abubuwan da suke na halak na yau da gobe na rayuwa, kamar mutum zai ci abinci ko zai sha ruwa ko zai zauna ya huta ko zai kwanta ya bacci, wannan mubahatu ne, halak ne. To a yalwata ta musulunci sai ka mai da shi ibada. Idan za ka yi bacci sai ka ƙudire a ranka zan kwanta in yi bacci, amma na cire ƙullatar kowa a raina, ba wani mutum da zan kwana da shi a zuciyata. Sannan wannan baccin da zan yi, ina zan yi shi ne domin ƙwaƙwalwata ta huta, jikina ya huta. In na tashi, ayyukan da ake nema a kaina na ibada da ba da gudunmawa na yi su bisa nishaɗi. So daga duk abin da mutum zai yi to ya nufi zatin Allah da shi. Ibada ce za ka yi wadda aka shar'anta, abin da yake na halak ne za a yi, neman abinci za ka yi, ko me za ka yi, ya zama na zatin Allah kake nufi. In za ka je ziyarar 'yan uwa shi ma ka yi wannan. Annabi alaihi salam ya gaya mana akwai wani bawan Allah wanda je wani gari zai je duba ɗan uwansa. Sai Allah ya aika mala'ika ya zo da suran mutum, sai je bakin gari ce, ban Allah ina za a? Sai ce wannan garin zan shiga. Me za ka yi? Sai ina da masoyi saboda Allah zan je. Ba ka da wata buƙata? Sai ce babu, kawai ƙaunata saboda Allah da nake masa ita zan sa na je. Sai Annabi alaihi salam ya ce, sai wancan ya ce masa ni mala'ika ne, Allah ya maka gafara saboda wannan. Saboda haka duk inda za ka je gurin 'yan uwa ya zama ziyara, ya zama zumunci za ka yi. In za ka je sau 100 ba su zo sau ɗaya ba, to kar ka damu, kar ka ce ni kaɗai nake zuwa ko ba kwa zuwa. In ibada kake ba ruwanka, ba biki ba ne. In za ka zo sau shurin masaki ba su zo ba, to ba za ka kalli wannan ba, domin Allah kake nufa da abin da kake yi. Saboda haka wannan shine abin da zan ɗan iya cewa a nan. Allah ya taimake mu ya zama niyoyin da za mu dinga a dukkan abin da za mu yi, niyoyin su zama kyawawa. Shi yasa malamai suke cewa in ka samu dama duk abin da ka zo ka sake sabunta niyya. In kuɗin cefane za ka bayar a gida, to sabunta niyya yau. In za ka bayar ka niyya Allah saboda kai zan ba da kuɗin cefanen nan. In ruwa za a zuba a gidanka ka kudire Ubangiji saboda kai zan sa a zuba ruwan nan. Duk abin da za ka yi, ko riga za ka sa, Ubangiji zan saka riga saboda kai. Da yawa in na fito ko za a masallaci da zo ko ban balle botir ba ko na ce balle ce ba zan balle ba. In na balle a wannan lokacin na saka shi na saba, domin saboda Allah na kusa ko zan tafi sallah. Amma wani ya gani ce ba daidai kai, wani ya gyara shi ke na shiga wani ce ba a yi, sai na gama an idar da sallah ce to bari in gyara da abin da ka ce na gyara, haka nake yi. So dan ka nufi Allah shi ke na kakka canja wani abu. Ko bai bai ka saka ka fito za ka masallaci, wani ya ce gyara, ka ce masa a'a, ni yadda na sako saboda ita sai na gama tukun, sannan zan kuma sa saboda buƙatar kaina ba buƙatar jama'a, amma ta Allah na gama da ita. To wannan haka ake. An ce shi Muhammad Bello ya taɓa tambayar shi Usman ɗan Fodiyo ta gama da wallahu bi rahmatihi, kullum ya fito zai zo makaranta akwai sauran ƙofar gida, in shehun ya tsaya sai ya ɗauka ya zama kututtule, babu inda yake motsi, ko ƙahon zuciyarsa ba ga yana buɗawa. Sannan sai tambaye shi me ya faru, menene wannan? Sai ce kullum na fito dan in koyar saboda Allah na kyauta, amma na zo nan gurin sai na jaddada niyyar da zan yi ƙoƙari dukkan kiyani na da duk wata gaba ta jikina har gashi sai ya yarda saboda Allah zan yi, to sannan nake fitowa. To wannan haka ake, shine niyya kyakkyawa. To abin da kai saboda Allah sai ya ɗora shi sai ya ci gaba. To wannan abin da zan iya gaya mana kenan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya hore mana kyawawan niyoyi a cikin dukkan abin da za mu yi. Sannan mu kiyaye kullatar mutane, mu kiyaye mummunar addu'a. Kar mu dinga wa musulmi mummunar addu'a, kar mu dinga wa musulmi mummunan zato. Duk abin da ya zo daga wani in baka fahimce shi ba, yi masa uzuri, kar ka yi masa mummunan zato, domin mummunan zato yana cikin ibada.
Wato laifi wanda ya fi komai nauyi, don a rushe ɗakin Ka'aba, a rushe ɗakin, wato a gina ɗakin Ka'aba, mutum ya rushe a sake ginawa, ya rushe a sake gina, rushe ai so 70, laifinsa bai kai na mutum ya munana musulmi zato ba. Haka kuma kyautata musulmi zato ba ibadar tafi shi girma a gurin Allah. Shi sa Allah ya ɓoye masoyansa a cikin mutane, don duk wanda ka gani ka kyautata masa zato don ka ci ribar wannan ibadar. To Allah ya samu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, zaunanniya, wacce ba ta aro ba, wadda za mu mutu da ita mu tashi da ita gobe alƙiyama. Allah ka yi mana muwafaƙa, ka yadda muna son manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka so mu, Allah ka so mu soka, Allah ka sa manzanka sallallahu alaihi wasallama ya so mu, ya sa mu cikin masoya. Allah ka sa mu zama masu son manzon Allah sallama na gaskiya da wamammiya wacce ba za ta yanke ba. Allah ka hore mana ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ka hore mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ganin girma tsarkakakke da wamamme wanda ba zai gushe ba gare mu har abada. Allah ka hore mana son musulunci, Allah ka hore mana yi wa musulunci hidima, Allah ka hore mana yin muwafaka wajen yi wa musulunci hidima. Allah ka bar wannan abu ya zama gado irin zuri'ar mu ila mul qiyamati. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka hore mana koshin lafiya. Alhaji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya hore masa koshin lafiya, Allah ya raya masa iyalinsa, Allah ya faranta masa, kuma Allah ya faranta mana, Allah ya faranta mana a duniya da lahira. Allah ji kan magabatanmu, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Ya'yan musulmi duk inda suke, maza da mata, Allah ka shirye mu, ka dora mu kan tafarki madaidaici na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Guguwa ta ƙarshen zamani Allah ka raba mu da ita, Allah ka yi mana garkuwa, Allah ka rubuta mana tsari daga Iblis da sharrin Iblis da sharrin nafs da sharrin sayyi'atul amal da sharrin Yahudi da Nasara da magoya bayan su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.